Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma kamar yadda muka saba bar mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya sanya dokar hana babura, inda ya ba da umarnin harbar duk wanda aka gani ya hau. Haka kuma tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Babangida ya shawarci 'yan Najeriya su nemi taimakon Ubangiji kan abin da za su dosa a siyasar ƙasar nan. A wannan mako ne ake sa ran tsohon gwamnan jihar Kano Shekarau zai bayyana yiwuwa ko akasin haka akan barin shi jam'iyyar NNPP. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Salman Rashid ya zai iya rasa idansa bayan harin da aka kai masa. Bangaren labarin wasanni za ku ji cewa FIFA ta dakatar da AIFF ba tare da ɓata lokaci ba. To kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Bayan karkare duk wani canji, ana tsammata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai gabatar da ƙudurin shekarar 2023 ga Majalisar Tarayya a watan Satumba. Darakta janar ɗin ofishin kasafi na ƙasa Ben Akwazube ne ya sanar da hakan Abuja wajen taron horarwa tsara kasafi bisa amfani da tsarin tafiyar da kuɗi na gwamnati. Rahotanni sun ce taron horarwar kwana biyun na ƙasa baki ɗaya an shirya shi ne akan fiye da ma'aikata kasafi 1000 da aka ɗauko daga kimanin ma'aikatu, ɓangarori da hukumomin gwamnati, wato MDAS 900. Akabuze, wanda ya samu wakilcin daraktar fitar kuɗaɗen ofishin Mr. Fabian Obu, ya ce gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shugaban ƙasa Buhari ta sa ƙaimi wajen tabbatar da ɗorewar tsari, miƙawa da ƙaddamar da kasafin kuɗi akan lokaci. Akabuze har wa yau ya ce MDAS ɗin ba sa bin madawari, wato circular ɗin kasafin dalla-dalla, wanda hakan yake janyo kuskure wanda bai kamata a same su ba idan suka bi shi. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya haramta yin mashina daga ƙarfe 8 ɗin dare zuwa 6 safiya a birnin Gusau. Ya ba jami'an tsaro umarnin harbe duk wanda suka gani kan mashin yana karya wannan doka. Tsarin, a cewar gwamnan, an ɗauke shi ne biyo bayan rahoton amfani da mashina daga 'yan ta'adda da sauran masu ayyukan ta'addanci tsakanin birnin jihar da kewayenta. Mai magana da yawun tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau Sule Ya'u ya ce cikin makon nan ne ubangidan nasa zai bayyana yiwuwar barin jam'iyyar New Nigeria People's Party, wato NNPP, ko akasin hakan. Hakan martani ne kan tambayoyin manema labarai gare shi dangane da ziyarar ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC a Soju Bola Ahmed Tinubu a Abuja. A shekarar 2011 ne Shekarau ya tsaya takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NPP, kuma yana ɗaya daga cikin jagororin da suka kai ga samar da jam'iyyar APC a shekarar 2013. Daga nan sai ya koma NNPP da shi da ɗimbin magoya bayansa a ranar 18 ga watan Mayu, biyo bayan rashin fahimtar da ta shiga tsakaninsa da gwamnan jihar Kano na yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan batun jagorancin jam'iyyar a jihar. Amma kuma akwai rashin fahimta yanzu haka tsakaninsa da shugabancin jam'iyyar NNPP na ƙasa da ma ɗan takarar shugabancin ƙasar ta Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kan batun raba shugabanci. Ya'u ya ce Shekarau da ƙungiyarsa za su bayyana hukuncin da suka yanke gabanin babban zaɓen shekarar 2023. Jam'iyyar PDP ta caccaki shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Adamu bisa furucin da ya kan cewa daga yanzu har ƙarshen duniya gwamnatin tarayya za ta iya ciwo bashi. Mai magana da yawun PDP Debo Olabunaba ya ce bai kamata a ce shugaban jam'iyyar ya kare yawan karɓan bashin da a cewar shi don amfanin kai ba ne. Yanzu haka dai bashin da ake bin ƙasa daga waje ya kai naira tiriliyan 41.60, inda ake ta caccaka shugaban ƙasa Buhari kan yawan karɓan bashi wajen gudanar da wasu ayyuka a faɗin ƙasa. Yayin tattaunawa da manema labarai a ranar Litinin, Adam ya ce ƙasashe irin su Amurka da London na aro kuɗi ne daga wasu ɓangarorin kuɗi na ƙasa domin biyan buƙatunsu. Adam ya ce wasu 'yan majalisar APC na goyon bayan yunƙurin tsige shugaban ƙasa Buhari ne saboda ba su samu damar samun tikitin sake tsaya takara a zaɓen shekarar 2023 ba. Amma Olagunaba ya ƙalubalanci matsayar Adamu, yana mai jaddada cewa gwamnatin APC ta yi almubazzaranci ne da kuɗaɗen bashin da ta karɓo. Yana mai cewa tabbas ita ma PDP ta karɓo bashi a baya, amma saboda ci gaba ne.
Tsohon shugaban ƙasar Najeriya na mulkin soji Ibrahim Badamasi Babangida ya ce 'yan Najeriya su nemi taimakon Ubangiji kan alƙiblar da za su dosa al'amuran siyasar ƙasar nan. A rawaito cewa Babangida ya sanar da hakan ne ranar Talata yanzu ta da manema labarai a garin Minna, babban birnin jihar Niger, domin tunawa da zagayowar ranar haihuwarsa. A cikin jawabinsa, Babangida ya kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da yin imani wurin haɗin kan ƙasar nan tare da mayar da hankali da sa ran cewa komai zai daidaita. Ya buƙaci al'umma da su yi haƙuri da juna kuma su kasance masu addu'a kan taimakon Ubangiji a fannin tattalin arziki da siyasa. Yana mai shawartar kafafen yaɗa labarai da su taimaka wurin haɓaka haɗin kan ƙasar nan. Ya ce idan har 'yan jarida za su yi watsi da masu yaɗa jita-jita, to shakka babu za su samu hanyoyin isar da saƙonninsu yadda ya dace. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, fitaccen marubucin nan Salman Rushdie wanda aka kai wa hari a Amurka yana samun sauƙi daga raunukan da aka ji masa, sai dai da akwai yiwuwar zai iya rasa idonsa ƙwaya ɗaya. Babban jami'in 'yan sandan birnin New York na ƙasar Amurka, yayin da ake hira da shi, ya ce marubucin na samun sauƙi daga raunukan da ya samu, sai dai zai iya rasa idonsa guda ɗaya. Rashid, wanda aka garzaya da shi asibitin rai kwakwai mutu kwakwai, har ma an cire masa injin ɗin da ke taimaka masa yana numfashi a ƙarshen makon da ya wuce, kamar yadda yaron shi wato Zafar Rashid ya sanar. Ya ce sai dai ana ci gaba da yi masa maganin raunukan da ya samu, wanda suka hada da sukar wuka da aka yi masa a wuya har sau uku da wani sukar har sau huɗu a cikinsa. Ya ce an kuma yi masa wani sukan a kusa da idonsa na dama da ƙirji da wani yanka a cinyarsa ta dama. To sai dai a cewar shi ana fargabar zai iya rasa idonsa na dama sakamakon sukar. Wani matashi mai suna Hadi Matar ne ya yi kukan kura ya farwa marubucin a daidai lokacin da yake shirin gabatar da wani jawabi da wata cibiya ta gayyace shi a New York. Rashid mai shekara 75 shi ya rubuta wani littafi mai suna Ayoyin Shaiɗan, wanda a ciki ya ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekarar 1989, wanda hakan ya fusata al'ummar musulmi da duk wani mai kishin addini. Tun daga lokacin ya shiga ɓuya a ƙasar Ingila, wanda daga baya kuma ya koma da zama ƙasar Amurka. To a fagen wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafa na FIFA ta duniya ta dakatar da ƙungiyar All Indian Football Federation wato AIFF a turance kuma a taƙaice ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kamar yadda FIFA ta wallafa a shafinta na yanar gizo, an ɗauki wannan mataki ne akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa saboda katsalandan. Sanarwar da aka fitar a ranar Talata ta nuna akwai yiwuwar dakatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa na mata wanda zai iya kawo India cikas. A watan Oktoba nan aka tsara za a buga gasar cin kofin duniya na mata 'yan ƙasa da shekara 17, inda aka baiwa ƙasar India ɗawainiyar shirya gasar. Ana zargin ƙungiyar ƙwallon ƙafar matan ƙasar da laifin saɓawa tsarin da FIFA ta amince da shi. Jawabin da hukumar duniya ta fitar ya nuna gwamnati ta tsoma baki akan sha'anin ƙungiyar ta AIFF, wanda kuma wannan katsalandan ya saɓa wa ƙa'ida. A hali yanzu dai an samu baraka a ƙungiyar ƙwallon kuma an gagara shirya zaɓen sababbin. To wannan rahoto na wasanni kuma shine kama ƙarshen labaran namu ne, amma kafin ne salama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu da kafafen sada zumuntarmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukansu a Unity TV. To a madadin kwa da kwa, musamman ma wanda ya tace mana labaran namu ne yau, Suleiman Hassan. Ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.